Ka ce kana so na to.
Wallahi ba na san ki, na daina yayin ki. Kuma wallahi duk abin da zaki, wallahi ko a jikina an wa kaza fyaɗe.
Kaza?
Bana azahar, bana la'asar, bana magariba, bana isha, sallar asubar ma bana yi, duk dan haka na hau kujerar nan.
Ka san wa'annan 'yan siyasan za su iya yin komai akan duk mutumin da ya ce zai bata musu suna.
Billahi lazi kuna guduwa haina gutsuri kan wannan budurwan nan na kuɗin nan.
In dai kuna sona dan Allah ku miƙa kanku ya sake ni.
Kawai murata ya sa saman Azra'ilu ya zo, kaga ba sai ya sauko ƙasa ba, kawai ya can da su.
Idan al'umma suka ƙara zaɓata na sake dawa wannan kujera, Abuja zan tafi da kai. Kuma na yi mana babban tanadi wannan karan. Gidan karuwai zan buɗe gagga gagga a ɗebo 'yan
Sha sha sha.
Kamfanin M Soja Concept Nigeria Limited ne suka sake dawo muku da zazzafin shirin barkwanci da kuka daɗe kuna jira. Jikokin Mai Gari, zango na huɗu.
Ai ina gaya ma zuwa za mu kawai mu tashi makarantar gaba ki ɗaya.
A'a, ba za ta tashi makaranta ba.
Kar ku sake ku zama irin yaran nan jikokin mai gari. Kun ga dai yara ne banda fitina, babu abin da suke a garin nan.
Wannan karan salo ne na daban, fitowa ta musamman ce, barkwancin na daban ne. Jikokin Mai Gari, zango na huɗu.
Barau, na fi ka hau, na fi ka hauka, na rantse da Allah sai na yi maganin ka akan ubana.
Na fi ki tsiya mu tsiyaciya. Idan kina ji ke yar akuya ce ke, to ni dan timɓe ne ni.
In nake sa shi ya janye takarar nan, in ba haka ba duk abin da ya faru da shi shi ya jawo kansa.
Baka isa ba. Ka ɗauko ciki kaman kurtun fatsa ka zo min wani Hafizu ya janye, to ba zai janye ba.
Gaba gaba in muka yi wasa, wallahi dabba sai ya fi talaka muhimmanci a ƙasar.
Mu dai abin da muka ga dama shi zami, sai ku ja bakin ku tsuke.
Mun zo ne domin wayar da kan mutane akan mahimmancin yin katin zaɓe.
Ai ni wannan katin zaɓe da ni ya dace. Dan in gaya miki mijina ya daɗe a hannun masu garkuwa da mutane.
Kai in aka kashe mutum aka tabbatar an je gurin da za a yi jana'ida an ɗauko shi a makara ya ce falle ɗaya ce, to su ma wanda suka yi jana'idar gaba ɗaya a kashe su a kau da su. Na gode.
To hi wanda kuke so ɗin me yake da hi?
Ai ina da niyyar tsayawa takara a cikin wannan ƙauyen domin in taimaki al'ummata.
Sai daga kayi kama da manomi.
Shi manomi ba zai tsayawa takara ba?
Duk wanda i jagoranci faɗakar da mutanen garin nan ko iwaya musu da kai akan maganan zaɓe, wallahi tsakaninmu da shi ko tsakaninmu da ita Allah ya isa.
A hakan ne kake tunanin cewa za mu ƙara zaɓar ka ka koma?
Ubanka ya dake ina ka falle.
Duk wanda ya ce ma falle ɗaya za ka yi, idan ba sai na zara barar dami na samu uwarsa na falle masa wani waje, shege nake.
Siyasa ta yi kutse cikin ƙauyen, bai yi wa ƙauyensa aiki ba, bai kuma taimaka wa ƙauyen ba, amma yana neman su su ƙara ba shi dama a karo na biyu.
Kin gani? Wallahi tallahi ba dan ke bace ba, kin ga da kukan nan, wallahi ke ma sai kin yi. Ki ma gode wa Allah da mai gari ne mada tuni yanzu ya share kafarsa wallahi.
So nake ku karɓa ku je ku ciro min maƙogaran shi.
Makogaro?
Ba za ku iya zuwa ku yanko min maƙogaron wanda ya dame ni ba, amma kullum ku zauna kuna gaya mun kuna so na, za ku iya ba da rayuwarku saboda ni.
Wannan sadaukarwa ce ga sabuwar budurwar mu Nadiya.
Mashirin shirin Zaraddin A. Askon, tsara labari Abba Storyteller.
Kai mai gari, wani lokaci duk wulakancin da ake shirya mun da cin mutunci, wallahi da kai ake mun.
Wallahi ka tambaye ta ta gaya muku gaskiya, wallahi ba abin da ne mata.
Abin da ya faru a nan shine mun kama ɗan takararmu zai yi wa yarinya fyaɗe.
Hafizin da ko ƙarya ba taɓa kama shi da yi a cikin wannan garin ba, za ka zo kana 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 gaya mana yayi fyaɗe. Ƙarya kake da Allah malam.
Ni dai tun da dai wannan abin da duk dai akan takarar nan ne ko? To wallahi zan gaya masa ya janye.
Labari da kuma ba da umarni Mujahid M. Soja.
To dama ba wani abu ba ne dai illa soyayyar kishe ta tsaya min a cikin zuciya.
Amma kuma ka san ai abokinka saurayina ne ko?
Kun san ita soyayya ba ta duba wannan fulani.
Aradun Allah bai isa ba.
Wannan shirin zai fara zo muku ne na shekarar 2026 da muke ciki.
a ranar 5 ga watan Jun
Za ku iya kallon sa kai tsaye a YouTube channel ɗinmu mai suna M Soja Concept talin ƙarfe 8 na dare a kowace Juma'a. Sannan a daren Juma'ar za ku iya kallon sa a tashar Algaita TV da misalin ƙarfe 8:30 na dare.